Dukka takardar da aka tura mutum, in ta wuce kwana 24, to za a tuhumce shi. In ba shi da wani dalili, zai bar aiki. Ba za mu bar cin rashawa da cin hanci ba.
Allah ya yarda da ikon Allah da girman Allah da ƙarfin Ubangiji.
Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya iya Faransanci. Ya iya
Duniya ba ilimin da ake mai inganci wanda ke kyauta. Duk wanda ya ce maka zai ilimi kyauta kuma dole, to akwai
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Manjo Janar Ibrahim Sani mai ritaya, ɗan takarar gwamna na jihar Kano a ƙarƙashin jam'iyyar Allied People's Movement, wato APM mai alamar rogo. APM jam'iyya ce sabuwa wacce muka zo muka fito da ita, ba ta da tabo, ba ta da iyayen gida, saboda muna son mu yi wasu aƙidu wanda ya kamata don kau da masifun da suka addabi Kano. Ɗaya daga cikin abubuwan da muka sa a gaba shine tsaro. A ƙarƙashin tsaro akwai abubuwa da yawa. To, za mu kafa wata cibiya wacce ake kira Operation Intelligence Fusion Center, kuma muna da mutanen da za su zauna a ciki don samo labarurruka akan abubuwan da za su faru ko ta ƙarƙashin ƙasa ne, don mu maganinsa kafin ya faru. Waɗannan mutanen sojoji ne da duk wani wanda ya sa kayan sarki wanda yake Kano. Kuma na kafa wannan ƙungiyar, muna nan, in Allah ya bani sa'a zan kafa, kuma ƙwararru ne, sun yi yaƙi, sun yi shige-shige na wajaje akan maganar tsaro. To, a kan maganar tsaro abubuwa da dama suna nan, amma 'yan kaɗan zan iya faɗa, kamar almajiranci, su talla, su shaye-shaye da yaranmu suke yi, da kuma ƙwace da kuma dabanci. Don shekaran jiya waccan ma an kashe wajen mutum uku a tsakanin asibitin Murtala, ɓangaren Zango zuwa Ƙofar Mata. To, yawancin abin da yake kawo waɗannan abubuwa shine rashin aikin yi da matasanmu ba su da shi. Sannan kuma talla, yawanci matan aure ne suke ɗora wa 'ya'yansu tallan nan don su je su samo musu kuɗi, don yawanci in yarinya ta data, in za ta yi aure sai an mata kayan ɗaki. To, bayan da za su yi sai sun tura wa'annan yaran. To, insha Allahu, maganar almajiranci, za mu gyara a almajiranci, za mu tabbatar sun samu 60, sannan kuma an koya musu ilimin zamani daidai gwargwado, a koya musu sana'o'in hannu, sannan kuma a gina inda za su yi amfani da wa'annan sana'o'in don ya amfane su, ya amfani mutanenmu, ya amfani jiharmu mai albarka. Talla kuma za mu kafa cibiyoyin koyar da sana'o'in hannu ga matan aure, zawarawa da duk 'yan matan da suka data suka taso, sannan a koyar da ilimin zamani daidai gwargwado, sai a koya musu sana'o'in hannu wanda a ɓangarorruka, unguwanni ko mazaɓu za mu kafa inda za a yi masana'antu ƙanana wanda za su ringa zuwa su yi aiki, kamar yin kayan jirajirai wanda mu za mu karɓa a fita da shi waje, kamar su Cameroon, Chad, Niger da ƙasashen Afirka ta Yamma har ƙasashen Afirka ta Tsakiya. Sannan kuma za mu tabbatar an haɗa duka cibiyoyin jami'o'in tsaro wanda suke masu kayan sarki da waɗanda ba su da kayan sarki da kuma waɗanda suke na gwamnati ne, kamar wato soja, 'yan sanda, custom, immigration da kuma gun rovers. In aka haɗa su da kuma waɗannan, za mu haɗa yanda in an samu labarai za a ringa tura wa waɗannan jami'ai don a kwantar da abin kafin ya taso ma. Sannan akwai maganar horarwa. Za mu tabbatar an horar da mutane yadda ya kamata Akan tsaro kuma da faɗakarwa. Sannan kuma za mu tabbatar an samar da aikin yi ga matasanmu. Akwai aiki suna nan da yawa wanda a ganina watakila ko ƙeta ne ko kuma rashin gane waɗannan ayyukan ne. Akwai ayyuka da yawa da za a ba matasanmu wanda wani zubin sai mun samu 'yan temporary ma. Za mu kawo wutar lantarki insha Allahu wanda dukka masana'antunmu za su tashi fiye da 600. Sannan kuma za mu ƙirƙiro su wajen sarrafa kayan noma wanda su ma za su ba wa matasanmu aiki, za kuma su samu kuɗin shiga. Za kuma mu yi gandu na itatuwa wanda suke ba da abubuwan da za mu siyar a ƙasashen waje, kamar su ƙwara, kwalaba da nono, giginya, rogo kansa da kuma cikui da zoɓo. Duk akwai mutanen da za a samu in aka yi cibiyar da za ta ringa siyarwa, wacce za a kafa masana'antun da za su sarrafa waɗannan kaya su zamanto sun kai daidai da yadda ake son a ƙasashen waje. To insha Allahu za mu rage zaman banza ga yaranmu, kuma zai kawo mana harkar tsaro da mai kyau. Kamar yadda na faɗa, za a koyar yadda in mutum ya gani yadda zai faɗa ba tare da an ji shi ba ko a zo a yi mai illa. Mu kuma za mu ɗauki mataki tsakanin minti 10 zuwa 15, kamar yadda na sanda ina soja akwai abin da na kafa kamar haka. To insha Allahu wannan harka ta tsaro za mu tabbatar an kafa ta, an kafa abubuwan da za su kawo mana tsaro mai kyau. Yanzu kamar rikicin makiyaya da kuma masu noma, abu kaɗan za a yi. Muna da dama-damai da yawa inda akwai ruwan sha na wa'annan dabbobi, sannan akwai inda za mu iya saka ciyayi, sannan kuma mu yi gidajen da za mu ajiye makiyayan nan, a samar musu asibiti, makarantu, su ma da masana'antun da za su ringa yin cikui, man shanu, kindirmo da kuma naman ma za a iya fita da shi ƙasashen waje, don ana kiran irin naman namu na nan organic wanda Turawa suna so kuma ya fi nasu zaƙi. Duka za mu yi wannan. Sannan kuma abin wutar lantarki, kamar yadda na faɗa, muna da takardun da za a zo a gina mana, wanda suka gina su ɗauki kuɗinsu, su ɗauki ribarsu, su bar mana wa'annan kayayyaki da aka saka, kuma mutanenmu za su samu abin yi. Sannan kuma za mu tabbatar an biya albashi a kan kari tsakanin 25 zuwa 30 ga wata, sannan kuma an biya fansho da gratuity, sannan kuma babu yanke-yanken albashi. Kuma mu tabbatar akwai ilimi ingantacce ga yaranmu. Kamar in an ce an ba da ilimi kyauta, to in baka biya malami kuɗin da zai koya yaran ba, me zai je ya ci a gidansa? Tilas a biya su albashi, kuma a tabbatar an gyara aikinsu zuwa kwasa-kwasai, biyan allowances da kuma duk wani abin da ya dace a yi wa makaranta yanda zai ba da yanayin koyo mai kyau.
Me za ka yi wajen daƙile cin hanci da rashawa?
To, daƙile cin hanci da rashawa, kamar yadda na faɗa a kwanakin baya, dukkan harkokin gwamnati zai zamanto an bi ƙa'idar da takaddun da suke nan kundin shugabanci na jiha. Duk abin da aka yi ko za a ba da aiki ko kuma mutum na neman kuɗinsa, ba sai ya je ya yi bibiya ba. In mutum ya rubuta, in aka ga komai ya yi daidai, za a tura takardun har ya kai gacin da za a biya. Za mu fito da dukka takardar da aka tura mutum, in ta wuce kwana 24 to za a tuhumce shi. In ba shi da wani dalili zai bar aiki. Ba za mu bar cin rashawa da cin hanci ba. Cin hanci shi ya janwo megawatt 300 na wuta da damun samu yanzu. Aka tambayi Turawa, suka koma da takardunsu wanda zai bamu megawatt 300, don an tambayi cin hancin miliyan 100 da suka zo, kuma zuwa suka yi su gina mana, Su koya mana, su mayar da kuɗinsu, su samu riba su tafi. To tilas za mu zauna mu tabbatar cewa in fansho ne, in garatuti ne, in albashi ne, ko kuma duk wani abin da ya dace a biya mutum, ba sai ya yi bibiya ba. Kuma duk wanda aka kama ya tsayar da takardu irin wa'annan, ya jawo mutane wahala, to za mu wahalar da shi.